شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 3 ga watan 7 2015. Za mu tashi sura ta 99, suratu Zalzalat ko suratu Zilzali, ayoyinta guda 8. Daga jin sunanta kasan tana magana ne akan ko tashin alkiyama ko kanta alkiyama, da kuma ƙarshe kowa zai san matsayinsa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan basmala ya ce, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha", idan aka girgiza ƙasa girgizawarta da ta dace da ita. Dama can Allah ce, "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim." Wato girgiza alkiyama al'amari ne mai girma. Tunan sai Allah ya ce za a girgiza ƙasa girgizawa. Dama an ka ji zalzala yuzalzilu zalzalatan wa zilzalan, kai ka san kalmar, wato alamar za a yi tambaɗi kenan, za a yi raurawa, za a yi girgiza. Shine Allah ta'ala ya ce wa akhrajatil ardu, ƙasa ta fitar da athqalaha, nauye-nauyenta, wato gawawwaki na mutane da suka mutu tun daga kan Annabi Adam har ya zuwa ƙarshen duniya, kowa zai fito.
Wa izal quburu bu'sirat, idan aka tone kabari kowa ya fito. Sannan kuma akwai taskoki na arziki iri-iri da Allah ta'ala ya binne a cikin ƙasa, duk wannan ƙasa za ta yi waje da shi. Wa qala insanu, mutum zai ce malaha, me ke ga ƙasa yau, me ke faruwa ne? Yawma idhin, a wannan rana, tuhaddithu akhbaraha, ƙasa za ta zantar da labarinta. An ce dukkan abin da aka aikata a kanta na sharri ko na alkhairi za ta zama shaida a kai kuma za ta ba da shaida. Bi anna rabbaka awhalaha, saboda Allah mahaliccinka tabaraka wa ta'ala shi ya mata izini, shi ya mata wahayi, shi ya bata dama. Yawma idhin, a wannan rana, yasdurun nasu, mutane za su gangaro daga wajen hisabi, ashtatan, sun zama daban-daban. Wani yana ɗauke da alhaki, wani yana ɗauke da lada, wani ya yi shirka, wani ya yi tauhidi, wani ya yi musulunci, wani ya yi kafirci, wani ya yi sunna, wani ya yi bida'a, wani ya yi gaskiya, wani ya yi ƙarya, wani ya yi adalci, wani ya yi zalunci, wani ya yi daidai, wani ya yi kuskure. To haka za a zama ashtatan liyurau a amalahu, domin kowa ya ga su, a nuna musu ayyukansu. Za a nuna wa kowa aikinsa. Har mutum zai ce mali hazal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahadan. Kowa zai ga aikinsa gashi nan a fili karara. Wa man ya'mal misqala zarratin, sai Allah ya ce fa man ya'mal, wanda duk ya aikata mithqala zarratin, kamar gwargwadon zarra, khairan, na alheri, to ya rahu zai gan shi, komai kankantar aiki. Wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Komai kankantar abin da mutum ya aikata to zai gan shi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa man ya'mal, haka nan wanda ya aikata mithqala dharratin, gwargwadon ƙwayar zarra, sharran, na sharri, ya rahu, zai ga wannan sakamakon sharrin nasa. To abin da wannan sura ta kunsa kenan, amma malamai sun ƙara bayani a gurare guda huɗu. Guri na farko, yaushe ne za a girgiza wannan ƙasa ɗin? Wasu ka ce inda ƙiyamis sa'a, wannan zai faru ne a lokacin da za a yi tashin alƙiyama. Shine suka ce ta tazalzalu min shiddati sauti Israfila, ita kanta ƙasa za ta girgiza girgiza lokacin da ta ji wato wannan busa ta mala'ika Israfil, hatta yanka sira kullu ma alaiha min shiddatin zalzalati, har duk wani abu sai ya karye wanda yake kanta saboda tsananin wannan ƙara. Wala taskunu, ba za ta nutsu ba, hatta tulqa ma ala zahariha min jabalin, sai ta zubar da duk abin da ke kanta na dutse, au bina'i, duk wani gini. Shi yasa Bahaushe yake cewa mahadika rushe, to zai rushe kowane irin gini. Au shajarin, duk wata bishiya sai ta kare. Summa ta taharraku wa tattaribu, sannan ta dinga girgiza, tana tsima, tana vibration. Fa tukhriju ma fi jawfiha, duk wani abu da ke cikinta sai ta fito da shi. Wa fi waqti hadhihi zalzalati qawlani, ahaduhuma taku annaha takunu fi dunya, a duniya za a yi, in a duniya za a yi, wa hiya min ashratis sa'a, wannan alama ce ta tashin alkiyama, wanda shine al-aktharuna, mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan wannan ra'ayi. Na biyu, annaha zalzalatu yawmil qiyama, girgiza ce ta ranar alkiyama, jimalan Kharijatu bin Zaid. Malam Fara'u yake cewa حدثني محمد بن مروان قال قلت لكلبي: أرأيت قول الله عز وجل إذا زلزلت الأرض زلزالها؟ فقال: هذه بمنزلة قوله عز وجل ويخرجكم إخراجا. Zai fito da ku fitowa. Saboda haka wannan shine guri na farko. Guri na biyu da Allah ta'ala ce wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa za ta fitar da duk wani abu da ke da nauyi a cikinta. Shi ma an ce ma fiha minal mauta, ana nufin duk wata gawa, duk wani wanda ya mutu aka binne shi a ƙasa tun daga Annabi Adam har zuwa ranar, duk za su fito. Na biyu, kunuzaha, duk wani taska da aka ɓoye a cikin wannan ƙasa za ta fito da shi. Shine Malam Atiya ya haɗa ƙaunin guda biyu, ya ce faƙalar lafazat ma fiha min zahabin aw fiddatin aw maitin, za ta amayar, za ta tofar, za ta fitar da duk abin da ke cikinta na gwalagwalai, na azurfa, na kayan da matattu baki ɗaya. Wa qala al-insanu malaha, guri na uku, ɗan adam zai ce cikin mamaki, me ya damu ƙasa? Malaha. To wannan insanu ɗin wa ake nufi? Insanu musulmi ko insanu kafiri ko insanu kowa da kowa? Wani farko suka ce innahu ismu jinsin ya ummul kafira wal mu'mina, kowa sai ya faɗi wannan. Malaha, da ƙasa mun saba muna tafiya a kanta, amma gashi ana girgizar ƙasa, kuma girgiza ba ta minti ɗaya ko sakan ɗaya ko a wani yanki daban ba. Wa haza min qawli man ja'alaha min ashratis sa'a, wanda ya maida ita cewa wannan girgiza da ƙasa za ta yi, za ta yi ne a lokacin da aka kusa tashin alƙiyama. Annaha hina ibtada lam ya'lamu kullu annaha min ashratis sa'a, fasa'ala ba'dhum ba'dan hatta ayqanu. Na biyu, wa qala al-insanu ma laha, annahu al-kafiru khassatan, wanda ya shafi wanda ba musulmi ba. Wa hadha qawlu man ja'alaha zalzalatal qiyama, wanda ya maida ita a matsayin girgiza ce ta alqiyama. Li'anna al-mu'mina arifun biha, domin mumini ya riga ya san da wannan, fala yas'alu anha. Wal kafiru jahidun laha, shi kafiri yana shakka, yana kokonto, yana inkarin alƙiyama. La yu'minu bil ba's, falizalika yas'alu. Nga kenan wa qala al insanu ma laha, an yi fassara biyu. Ko dai insanu yana nufin mutum kowa da kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba. In an fassara ta a matsayin alama ce ta tashin alƙiyama, ai duk wanda ya ga ƙasa tana ta girgiza, unguwanni, gidaje suna ta rushewa, dole ne ya tambaya me ke faruwa. To kaga wannan kenan. In kuma ana nufin iza zulzilatil ardu zilzalaha bayan alkiyama ne, to wannan shi musulmi dama ya imani da alkiyama, dan ya ga abubuwan alkiyama suna zuwa ba zai mamaki har ya tambaya ba. To wannan sai ya shafi wanda ba musulmi ba, wanda bai yarda da tashin alkiyama ba, shine zai faɗi wannan. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan rana ƙasa za ta yi bayanin labarinta. To hadisi ya zo daga Abu Hurairata annahu qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, atadaruna ma akhbaruha, kun san menene labarinta? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafi sani. Wato idan abu ya shafi shari'a sai a ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Idan ya samu gaibi, ya shafi gaibi kawai, sai a ce Allahu a'lam. Qala fa inna akhbaraha, wato labarinta ɗin nan, an tashhada ala kulli abdin wa amatin bima amila ala zahariha, zata ba da labarin abin dukkan wani bawa da baiwa suka aikata a kanta. Ta ƙulu, za ta ce wane ya tattaka ya je guri kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Bi anna rabbaka awha laha. Malam Farawo ya ce tuhaddisu akhbaraha bi wahyi llahi wa iznihi laha, Allah shi ya bata izinin ta yi wannan. To a nan ga kalmar wahayu, kuma an ce Allah yayi wa ƙasa wahayi. Wannan ƙasa da Allah wahayi da Allah yayi wa ƙasa, Umarni ne na Allah, ba wai wahayi ne irin na annabta ba. Akwai irin wannan wahayin, Allah ya faɗe shi da dama. Wa auha rabbuka ila nahli, Allah ya wahayi zuwa ga ƙudan zuma. Sannan nan ya ce bi anna rabbaka auha laha, ƙasa. Sannan kuma can ma a wajen abin da ya shafi mafiya annan Musa, wa auhayna ila ummi Musa. To kaga irin wannan wahayin duk ba wahayi ne na annabta ba, ba kuma wahayi ne da ke nuna wanda aka yi wa ɗin ya zama annabi ba. Kawai ilhama ce da kimsawa ta Allah ta'ala. Tuhaddisu akhbaraha bi wahyi Allah wa iznihi. Malamin Abbas ya ce auha laha ay auha ilaiha. Lamun ɗin nan fassara shine ilaiha. Wa azina laha an tukhbira bima amila alaiha. Malamin ya ce laha bi ma'ana ilaiha. Har ya kawo wani baiti da Malam Hajjaji yake cewa wahala hal qarara fastaqarrati, ay waha ilaiha al qarara. Yawma izin yasduru an-nasu ay yarji'una min mawqif al-hisabi. Sadara yasduru, ka gangaro ko ka taho daga wani guri. To shine ma'anarsa yarji'una an mawqif al-hisab ashtatan firaqan, fa ahlul imani ala hidatin wa ahlul kufri ala hidatin. Kowanne wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kowanne za a ware, kowa kuma ya san abin da yayi. Li yurau a'malahum, dan a nuna musu ayyukansu, ko li yarau a'malahum, wata qira'a li yarau a'malahum, domin su ga ayyukansu kuma kowa ya san abin da ya aikata. Man ya'mal fi dunya mithqala dharratin min alkhairi aw sharri yarahu. Wanda duk ya aikata kankanta abu komai kankantansa na alheri ko na sharri zai gan shi. An ce wannan aya, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Anan akwai tahwif, akwai kuma akwai tsoratarwa, akwai takwif, akwai targhib, akwai tarhib. Akwai sawa mutum kwaɗayi cewa duk mai aikin alheri komai kankantarsa ya sa rai ba zai tozarta ba. Haka duk mai aikin sharri komai kankantarsa to fa ya tabbatar yana nan. To akwai abubuwan da Allah yake yafewa ai wanda ba za a gansu ba. Akwai waɗanda Allah ta'ala zai yafe musu. Shi yasa malamai suka ce matattakalar yafiya guda 10 ce. In dai har baka tsallake goman nan ba, baka samu afuwa da rahama da jin kai a cikin goman nan ba, to gaskiya ba ƙaramin taɓaɓɓe ba ne kai. Uku ya shafe ka, uku ya shafi abin da mutane za su maka, huɗu kuma tsakaninka da Allah ne. Ukun farko shine abin da kai zaka wa kanka. Na farko tuba. Kun ga tuba yana kankare zunubi. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wanda bai tuba ba shine azzalimi. Wanda ya tuba kenan shi za a cire shi daga ciki. Da haka duk abin da kake yi ka tuba. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira at-taubata wala yaqula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqa'i wa damsil basirati wal khizlan wa damsil basira. Wa shuruɗut taubati an-nadamu ala ma fata wan niyyatu alla yauda ila zambin fima baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. Na biyu abin da yake kankare zunubi istighfari. In dai kana istighfari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'atu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Idan ka karanta wannan kafa ɗaya da safe, ya zo a hadisin Bukhari, idan ka mutu kafin yamma za ka mutu mumini. Idan ka karanta da daddare ka mutu kafin safiya za ka mutu mumini. Idan ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi kafa 100, za a saryan ma da zunubinka ko da ya kai yawan kumfan teku.
Idan ka ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi kafa bakwai, za a yafe maka kurakuranka. To kun ga ashe istighfari shine hanya ta biyu da ta shafe ka kai kai wa kanka. Na uku, innal hasanati yuzhibuna sayyi'at wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Ka dinga mayar da abubuwa masu kyau suna shafe maka mummuna. Idan kai barna, to kai maza kai abin kirki ya shafe ta. Idan kai ba daidai ba, kai maza kai abin kirki ya goge shi. Saboda haka wannan shine abin da zaka wa kanka uku ka samu gafarar Allah. Sannan uku zaka samu ne daga wasu. Na farko, jama'a da suke mana addu'a. Kaga wani zai ce Allah ka wawa na gafara, kamar yadda Annabi Nuhu ya roƙi Allah ya mana gafara. Insha Allah Allah zai mana gafara saboda addu'a da Annabi Nuhu yayi. Sai dai kawai ka shiga cikin waɗanda aka wa shine matsalar. Yace rabbi gifirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan, sai ce me? Walil mu'minina wal mu'minat. Kawai ka shiga cikin mu'minina din shine matsalar kawai. Amma Annabi Nuhu tun farkon duniya zuwa ƙarshen ta ya roki Allah ya gafarta dukkan mumini. Haka Annabi Ibrahim ya addu'a ce rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kai gafara gare ni da iyayena da muminai a ranar tashi. Kun ga wannan addu'a ce, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kun ga wani ya ci albarkacin wani ta hanyar addu'a. Sannan na biyu, wani ya aikin alheri ya ce ya baka ladan. Kamar kana da ɗa sai ya gina masallaci ya ce nawa babana sadaka jariya, na wa babana waƙafi, na wa babana hubusi, ko ya gina laburare ko rijiya. Kaga wannan aikin lada ne da wani yayi da sunanka ya baka, sai ka ta cin moriyarsa. Sannan na uku, shafa'a, ceto. Kun ga ceto, Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da wannan ceto da Allah zai bayar shi ma moriya ce zaka ci na wani. Kaga kenan uku daga gare ka, uku daga mutane, huɗu kuma daga Allah ne kai tsaye. Ko da shi ma ceto ana iya cewa tunda sai Allah ya ba da sunanka zaka shiga ciki. To na ɗaya, masifin duniya. Manzo Allah ya ce babu wata wato abin nan da zaka taka a ƙaya, babu wata ƙaya da musulmi zai taka face sai Allah ya kalli wani zunubi ya kankare masa. Babu wata musifa da za ta samu musulmi ko da ƙaya itaka sai Allah ya kankare masa zunubinsa. Saboda haka kaga da wahala da ciwo duk kankarar zunubi suke. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ciwo irin na ciwon ciki. Saboda haka sai sahabbai suka ga kamar nasa ya fi namu. Sai suka tambaye shi, sai ce ai mu annabawa ne, so mun fi ku juriya, kuma don haka ladan mu ninkin ba ninkin naku ne. Ashaddu nasu bala'an al'anbiya, annabawa su aka fi tsananin jaraba saboda su ne suka fi kowa juriya da sanin Allah, da aka sai darajar su tafi ta kowa. Shine Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sana abu na biyu, bayan masifu da Allah yake dora ma kai haƙuri, matarka ta mutu, ɗanka ya mutu, kai asarar dukiya, kai hatsari, ka tuntuɓe, ka ji rauni, duk waɗannan idan ka karɓe su, idza ahabba Allahu qauman ibtalahu, idan Allah yana son ka sai ya ta gwada ka. Wa man radiya falahu ridha wa man sakhata falahu sukht. Wanda iyadda wannan abin daga Allah ne ya karɓa, to sai Allah ya yarda da shi. Wanda kuwa yake jin zafi akan an jarabce shi, to sai fushin Allah ya hau kansa. Sannan na biyu, sai ka mutu tukuna an shiga kabari. Akwai wanda za a tambaya man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, mumini ne, musulmi ne, to amma sai bakinsa ya rawa, to sai a dan Caccashe shi haka, a ɗan daddoke shi haka, a ɗan mammare shi haka. Yake marin mala'iku ba ƙarami ba ne. To amma a nan kabari za a cuɗi mutum. Wata rana Annabi ya wuce kabari sai ce innahuma yu'azzabani, ana dukansu a kabari, wa ma yu'azzabani fi kabirin, amma su ba wani babban abu suka yi ba a ganin su. Amma ahaduhuma wa kana yamshi bin namimati, ɗayan annamimi ne, bai haɗa husuma ne tsakanin mutane, shine ake gwabzarsa a kabari. Kaga ana gwabzarsa ne domin a cire annamimancin, ana cuɗarsa ne, ana gwabzarsa ne, ana nausarsa ne don a kankare zunubin wannan. Wal akhar la yastanzihu ko la yastatiru min al bawli, baya tsarkaka daga fitsari ko kuma baya suturcewa zai fitsari. Idan baya tsarkaka ne, kaga yana barin fitsari yana ɓata masa jiki, kuma baya tsarkaka daga gare shi. In la yastatiru ne, in zai fitsari baya zuwa inda zai ɓuya, ana ganin al'aurarsa a waje. Irin masu wanka a gindin teku da gindin tafki, ka hango mutum zindir haihuwar uwarsa tumbur yadda uwarsa ta haife shi a gindin kogi yana wanka. Ka ga wannan rashin tarbiyya ce. Saboda haka su ne waɗanda za a jibga a cikin kabari, masu barin al'aurarsu ana gani, ko kuma masu fitsari yana dawowa jikinsu yana ɓata musu jiki ba sa wankewa. To sannan na uku kuma sai an tsallaka gada, akwai wata ƙanɗaratu. Ita kuma a nan akwai ɗan wani, wannan yana ɗan jin haushin wannan, wannan yana ɗan kallon wannan ba daidai ba, kallon reni, jin haushi. To sai a tsaya a nan a ce to a wanke, a wanke juna. In akwai wanda kake ga ya mare ka, sai a ce to mare shi. Wanda kake ga ya zage ka, a ce to zage shi. Duk dai a gyara komai, ya zama dai an shiga aljanna ba wani wanda yake kallon wani da wani abu, komai ya wuce. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilina. An dinga kallon juna kenan, ba wani damuwa. To shi kuma na huɗu sai ma an shiga wuta. Kafin a shiga wuta akwai wanda Allah zai ce wannan shafa'atu rabbil alamin ne, a wuce da su aljanna kawai, ka a tambayi komai, kawai su wuce aljanna. Akwai kuma waɗanda su shafa'atu rabbil alamin sai sun shiga wuta, an dake su, an gumurmurza su a cikin wuta har sun yi baƙi ƙirin kamar gawayi. Sai Allah ya ce a fito da su. Akwai wani ma'ul hayati, sai a je a zuba su a ciki. Sai ka ga mutum kashi da nama yana fitowa, da ya ƙone ya zama gawayi. Sai ka ga mutum ya dawo fes kuma yadda yake, ba tabo, ba ciwo, ba rauni. Sai kuma a wuce da shi aljanna. To duk mutumin da shafa'atu rabbil alamin shine ƙarshen mataki, Allah da kansa ya ce a shiga wuta a ɗauko wanda bai taɓa aikin alheri ba, amma ba mushriki ba ne, ba kafiri ba ne. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Wannan sura ita ce sura ta 100 cif cif daga sama. Wannan ya nuna saura sura 14 kenan. Suratul Adiyat, sura magana akan sukuwar doki. Al'adiyat, doki yana gudu, yana sukuwa, yana taka dutse yana fashewa. To wannan sukuwar da dawakai suke yi da gudun da suke shine Allah ya rantse da shi.
Ayoyinta 11. Abinda take karantarwa, tana cikin surori guda 15 wanda Allah ya buɗe su da wawul ƙasmi. Kuma bayan Allah ya yi rantsuwa, ya kuma faɗi halin mutum da kuma butulci irin na ɗan adam, da kuma yadda ɗan adam yake da mugun son kuɗi. Sannan Allah ya tuna masa za fa a tashe shi bayan ya mutu, kuma za a tona asirin abin da ke ƙirjinsa. Sannan Allah na da cikakken sanin abin da kowa ya yi, ko alheri ko sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ce wal adiyati dabhan. Allah ta'ala yana rantsuwa da dawakai waɗanda suke sukuwa, nishi yana fita ta cikin hancinsu. Wanda ya taɓa hawa doki ko san al'adar doki ko yake kusa da doki, zai ga yana wani abu kamar shan majina haka, yana wani abu kamar kaki lokacin da ya gudu ya gudu, kamar irin yadda muke numfashi. To shi ma za ka ji yana fidda wani sauti daga hancinsa. Wannan sautin shine dabhu. Da haka Allah ya rantse da doki lokacin da yake tsananin gudu, yake fitar da sauti daga cikin hancinsa na alamar wuta ta yi gudu, ya yi gudu kenan. Falmuriyati qadhan. Waɗannan dawakai kuma Allah ya rantse da su a halin da suke gudu a kan dutse. To in suna gudu a kan dutse, kaga kofatansu yana da ƙarfi, dutsen da suke taka yana da ƙarfi. To idan suna taka dutsen, sai kaga wuta na tashi da daddare, fas fas, kamar yadda ka ɗauki dutse da dutse kake bugawa haka, za ka ga yana fidda wuta. To haka in suna taka wannan dutsen, za ka ga wuta na tashi. To shine Allah ce falmuriyati. Asalin muriyati hura wuta ko kunna wuta, da masu kunna wuta ƙadahan kunnawa. Dama a dama ƙadahun, an ce ƙadahu ana nufin a ƙyasta wuta kenan ko? To shine falmuriyati ƙadahan, da masu ƙyasta wuta ƙyastawa, suna ƙyasta wuta da kofatansu lokacin da suke taka duwatsu ko suke taka mare-mare, suna haɗuwa da kofatansu suna tayar da ƙyastun wuta. To Allah ya rantse da su. Falmughirati subhan. Sannan Allah ta'ala rantse da su a halin da su dawakan suke kai farmaki da asuba. Dama an san in ana yaƙi da asuba ake kai farmaki, lokacin bacci ya fara muku nauyi, sai kawai ku ji kuwa, ku ji kururuwa cewa gari ya ɓarke da yaƙi. To shine ya ce fal mughirati subhan, da masu kai farmaki waɗannan dawakai da asuba. Fa atharna bihi naqan, kuma suka motsar da ƙura bihi da wannan farmaki da suka kai, ƙura ta turnike. Dan ana yaƙi ƙura za ta turnike saboda dawakai suna ta sukuwa, ana ta kai, ana ta ɗauki ba daɗi, sai ga ƙura ta tashi. Fa wasaɗana bihi jam'an, sannan su kutsa cikin wannan ƙurar gabaki ɗayansu. Idan ƙura ta tashi, to ƙara dannawa ake yi cikin wannan ƙurar. Wannan Allah yana nuna mana halin yaƙi lokacin da ake karan batta, lokacin da ake ɗauki ba daɗi, lokacin da ake ta gumurzu, faɗin iblisai, turnuku, faɗin iblisai, yaro bai gani ba balle ya raba. To shine turnuku, an yi turnuku kenan. Innal insana, wannan shine jawabin rantsuwa. Innal insana, haƙiƙa mutum, idan bai samu karantarwa ta kitabu da sunna alamun hajji salafu salih ba, to wannan shine halinsa. Li rabbihi lakanudun, mai butulci ne ga Allah mahaliccinsa. Allah ya halicce ka, ya samar da kai, amma an ka tashi butulci shi kake fara yiwa. Wa innahu, haƙiƙa shi ɗan adam, ala zalika, a bisa butulcin da yake wa Allah, la shahidun, shi ma shaida ne cewa butuli ne. Ko wa innahu, haƙiƙa shi Allah ta'ala, la shahidun, shaida ne ala zalika, a bisa butulcin da ɗan adam ya masa. Wa innahu, haƙiƙa shi mutum, li hubbil khairi, dangane ga san kuɗi, la shadidun, mai tsanani ne. A nan yana nufin kuɗi, in taraka khaira, idan ya bar kuɗi, kun ga shine khaira, kuɗi a nan kenan. Saboda haka wa innahu li hubbil khairi la shadidun, mutum mai tsananin san kuɗi ne. Afala ya'lamu, shin bai sani ba, iza bu'thira ma fil qubur min ba'sara yub'thiru ba'saratan. Idan aka tona abu, Wa izal quburu bu'sirat, idan aka tona abin da ke cikin ƙirji bai san me zai faru ba. Qubur ma fi abin da ke cikin wato kaburbura. Wa hussila, kuma aka tone aka bayyanar da ma fi sudur, abin da ke cikin ƙirji, aka tantance aƙida mai kyau da mara kyau. Wannan ƙirjin namu a nan attaqwa hahuna, a nan musulunci yake. Iza salahat salaha al-jasad kulluhu wa iza fasadat fasada al-jasad kulluhu ala wa hiya al-qalbu. Inna rabbahum, haƙiƙa mahalicinsu, bihim, dangane ga su da halinsu da ɗabi'arsu, yawma izin, a wannan rana, la khabirun, mai cikakken sani ne, mai zurfin sani ne. To yawma izin an ce an takaita khabirun din yawma izin, tare da cewa Allah ya san komai, a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Ai kamar da Allah ya ce maliki yawmiddin, ai ba sai rana addini ba, kowace rana ma ita Allah ce shi yake mulkin ta. Amma saboda akwai ana dan arawa mutane mulkin a nan duniya, su dan taba, wani ya tenuwa ɗaya, wani ya tenuwa biyu, wani ya mutu a kai, wani ya sauka, wani a sauke shi, wani kuma gashi nan dai, kowa akwai dalilin saukarsa, dalilin hawarsa. To amma kaga mulkin lahira ba ma ka da shi, an tuba kowa, kowa an tube shi, duk wani appointment an rushe shi. Saboda haka ba kowa mai mulki. Shi yasa Allah zai ce limanul mulkul yau, wa yake da wata kujera ta mulki a yau? Ba mai ba da amsa. Sai Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar, sai Allah ya amsa da kansa. To wannan shine abin da wannan sura ta kunsa. Sai ta aliki a wasu gurare guda shida. Na farko, a adiyat da muka fassara da dawakai, wannan shine abin da ya fi rinjaye. To amma ko wanda suka fassara su da raƙuma, duk da Sheikh Atiya Salim a cikin ƙarashe da ya yi na tafsirin Sheikh Aminu Shankiti rahimahullah, Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ya ce fassara wannan da raƙuma wai sun tafi aikin haji, ya ce bai yi kama da nan ba, domin raƙumi ai ba gudu yake ba a lokacin wannan. Ɗabi'ar raƙumi ma in ya gudu da yawa wahalar da kai zai yi. Sannan kuma ɗabi'arsa ba dan ai gudu ake hawa raƙumi ba, dan ai sannu sannu, in ji Bahaushe ya ce kwana nesa. Sannan aikin haji kuma ai ba za a yi gudu har a dinga fasa dutse wuta na tashi ba. Don manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam yana cewa al sakinata sakinata, ku dinga bi a hankali a hankali. Don haka ya rushe wannan fassara. Fassara ta biyu shine daidai, annahu al-khailu fi sabilillah, dawakai ne da suke kai farmaki don tsara addinin Allah da kare shi. Abdullahi dan Abbas da Al-Hasan da Ata da Mujahid da Abul Aliya da Ikrama da Qatada da Atiya da Rabi' da dukkan malaman lugha ma sun ce wannan shine daidai. Amma an rawaito hadisi wanda yake cewa wal adiyatu dabahan dabahat bi manakhiriha, tana yin wannan sauti da ke fita daga zozan ko karan hancinta. Falmuriyati qadahan qadahat bi hawafir hal hijarata, ta taka duwatsu da kafarta sai ta kunna wuta. Fa aurat naran, sai ta kunna wuta. Fal mughiratu subhan sabahat al qauma bigaratin, ta kai wa mutane farmaki da asuba. Fa atharna bihi naqa'an athara bi hawafir hat turaba, tana kuma tayar da ƙura da guguwa da wannan kafar tata. Fa wasadna bihi jam'an sabahatil hayya jami'an, sun kai ma wannan wato jama'a ko cikin jama'a da asuba, lokacin da shine mutane suke cikin wannan yanayi. To sannan a falmuriyati qadhan wal adiyati dabhan, fa akhbara Allahu azza wa jalla kaifa fa'ala bihim, yaya Allah ya aikata da waɗannan. Malam Farawo ya ce as-sabhu aswata anfasil khayli, shine dabhu, murya ce ta fita da ke hanci da numfashin su waɗannan dawakai iza a dauna, idan suna yin sukuwa. Malam Ibn Qutayba ya ce ad-dabhu sautu huluqiha, sauti ne da ke fita daga wuyanta iza adat, idan tana yin sukuwa. Malam Zajaji ya ce dabhuha sautu ajwafiha iza adat, ma'ana sautin daga wuya yake fita ko daga hanci ko daga ciki, amma dai sauti ne, sai dai inda yake fitowa din malaman tafsiri suka ce ɗayan gurare ne guda uku. Falmuriyati qadhan annaha alkhailu turin nara bi hawafiriha, Dawakai ne suke hura wuta ko suke tayar da wuta da wato abin nan ɗinsu da kofatansu, iza jarat, idan tana tsananin gudu. Wa haza qaulul jumhur, wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi. Malam Zajjaji ya ce iza adatil khailu bil laili, idan dawakai suna yin gudu da daddare, fa asabat bi hawafir hal hijarata, ta taka dutse da kafarta, in qadahat min hanniranu, sai kaga wuta na tashi. Sani annaha niranul mujahidina idza uqidat, idan an kunna wutar masu jihadi. Fal mugiratu subhan hiya allati tughiru ala al aduwi, wacce take kaiwa makiya farmaki inda sabahi, shine mafi yawan tafsiri suka tafi. Fal mugiratu subhan hina yufiduna min jam'in, fa asarna bihi naqa'an yuridu bihi alwadi, fa wasatana bihi jam'an tawassatana jam'an min al'aduwi, su kai su fada tsakiyar makiya, fa agarat alaihim, su kai musu farmaki. Innal insana li rabbihi lakanudun, wal insanu hahuna al kafir, ko dai kafiri ake nufi, in ji Malam Dhahak. An ce ta sauka ne akan Alwalid bin al-Mughira. Malam Muqatil ya ce ta sauka akan Qurtu bin Abdullah bin Amr bin Nawfal al-Qurashi. To menene kanudu? Kanudu suka ce allazi ya'kulu wahdahu, duk mai cin abinci shi kadai, wa yamna'u rifdahu, yake hana wato dan abin da abincinsa da yake na mutane, wa yadribu abdahu, kuma yake dukan bawansa. Wannan shi ake kira kanudu, wato wanda ba shi da kyauta, ga rowa ga bakin hali. Ka san rowa kadai ta isa akika, da kuma ga ka da bakin hali ga duka. Na biyu, annahul kafuru, cikakken arni, jimalan Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Qatada da Dhahak. Ko kuma lawamun li rabbihi ya'uddu musibat wa yansa ni'am. Wanda ake kira kanudu shine wanda in ba kasuwa, in ba ciniki, wallahi yau ba ciniki, wallahi yau ba daɗi, yaro na ba lafiya, matata ga ciki, wannan babu kuɗin haya kaza. Idan Allah dan noma dukiya kuma sai ya shiru. Ba zai ce alhamdulillahi yanzu an samu ragon suna, kasuwa tana tafiya, yaro ya warke, gari ya yi daɗi, hankali ya kwanta, ba zai faɗi wannan ba. Amma da gari da abun da wallahi ka abuwa sun rikici, ai ta rubutuwa malam ai mana addu'a, gari ya rikice. In kuma aka yi addu'a garin ya buɗe sai ya shiru. Ba zai ce to malam addu'an nan da aka yi lokacin da gari ya rikice, to yanzu gari ya buɗe. Shi tsoron da yake ne ka ce to tun da ya buɗe ɗan kawo wani abu mana a saka asusun marayu, kawo wani abu a sa asusun marayu tun da abin ya buɗe yanzu ko, to shi ne sai ya shiru. To an ce wannan ma siffa ce ta kanudu. An masa abin kirki, an masa bai ji daɗi ba, ya cika gari da surutu, gari kuma ya yi daɗi. Domin sun ce al'ardu, ana cewa alkanudu ƙasa busasshiya ita ce kanudu. Al'ardul kanudu allati la tumbitu shay'an, busasshiyar ƙasa fako inda abu baya fitowa. Wa innahu ala zalika la shahid, mun ce haɗin nan ko dai ta koma kan Allah, innahu haƙiƙa Allah ta'ala la shahidun ala zalika, ko kuma tana komawa kan shi wannan wanda ya ƙi bin Allah ɗin. Wa inna Allah ala kufrihi la shahidun, ko anna tarji'u ila al-insani taqdiruhu, innal insana shahidun ala nafsihi annahu kanudu. Shi ma mutum ya yadda ba shi da kirki. Wa innahu, shi mutum, li hubbil khair, dangane ga son kuɗi, la shadidun, mai tsananin son kuɗi ne. Wani yana cewa a hadisi ya zo, li kulli ummatin fitina wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma tana da fitinarta. Annabi ya ce ni fitina al'umma ta kuɗi. In dai kuɗi zai ratsa to za a sami ɗan rashin fahimta. Saboda haka Allah raba mu da sharrin kuɗi. Kuma da su ake komai, ana son kuɗi, ana gudun sharrin kuɗi. Kaga komai sai da kuɗi, ko abubuwan addinin za ka yi mafi yawa sai da kuɗi. Sallah akwai sa sutura, akwai ci a ƙoshi, saboda a samu ɗimani na tafi arkanin salati. Shi yasa aka ce an kawo abinci za a tada sallah, a tsaya a ci abincin domin a samu nutsuwa. Haji magana kuɗi ce, zakka dama kuɗin ne kawai. To azumi ma akwai sahur, akwai buɗe baki. Saboda haka kaga ashe kenan akwai buƙatar ni'mal malu salih lirrajul salih, madalla da kuɗi na halal Kuma su faɗa hannun mutumin kirki. Ka ga yadda ake kashe kuɗi malam, kamar kuɗin Abubakar radiyallahu anhu, ga yadda ake ragargaza kuɗi saboda Allah. Saboda haka shine wannan cewa wa innahu li hubbil khairi yani al mal shadidun, wa innahu min ajli hubbil mali la bakhilun. Game da son kuɗi shi mai tsananin rowa ne. Jimalan Hassan, Malam Ibn Qutayba da Zajjaj suka ce da Abu Ubaida, yuqalu lil bakhili shadidun. Idan mutum ya fiye rowa sai a ce wannan shadidun ne. Malam Darafatu yana cewa aral mauta ya'tamul kirama wa yasdafi aqilata malil bakhilil mutashaddidi. Aral mauta, ya ce ina ganin mutuwa, ya'tamul kirama, yana ɗauke mutanen kirki, wa yasdafi aqilata malin, yana zaɓen da ɗaɗɗar dukiya mai albarka, a malil bakhili, dukiyar wato mai rowa, almutashaddidi, wanda yake mai tsananin rowa ɗin. Wa innahu lil khairi la shadidul hubbi, shi mai son tsananin wato tsananin soyayya ne ga kuɗi, yana mai tsananin son kuɗi. Akwai da ya waƙa tsakanin ɗan adam da kuɗi. Eh, dai da kuɗi to abubuwa za su abin nan. Wani ne ya je zance, sai aka ce ba a san shi ba, ya je ya turo waliyansa. To shi ne ya zo ya samu bandir na 'yan ₦1000, sai ba mutum ya ce kai musu ka ce ga waliyai na nan. Da aka kai aka yi farar, aka ce eh, lalle yana da waliyai. Kawai ya turo gobe a ɗaura aure. To kaga in kana da kuɗi, wani ma tambayan kai daga ina kake, ɗan waye kai, jikan waye kai, duk wannan abun in kaga ana wannan tambayoyin da yawa, baka saki masu gidan rana ba. Allah ya sauke. Afala ya'lamu al-insanu al-mazkur idza bu'sira ma fil uthira wa ukhrija. Idan aka motsa aka fitar da abin da ke cikin kabari, wa husila ma fi sudur, ay muyiza wastukhrija, wa tahsilu tamyizu ma yahsul. Ibn Abbas ya ce ubriza ma fiha, duk abin da ke kabari sai an fito da shi. Malam Ibn Qutayba ya ce muyiza ma fiha min alkhairi wash sharri. Malam Abu Sulaiman ad-Dimashqi ya ce law alima al-insanu al-kafiru, da kafir ya san malahu fi zalikal yawmi la zahida fil kufri, da ya guji kafirci, wa badara ila al-islami, da yayi gaggawa musulunta. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Qala ghayruhu inna ma quri'at inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. To alaysa Allahu khabiran bihim fi kulli halin, falima khussa zalika al-yawm? فالجواب أن معنى أنه يجازيهم على أفعالهم يومئذ. Saboda sakamako za a yi musu, shi yasa aka keɓance wannan rana. Wannan shine a gurguje abin da wannan surori guda biyu suka kunsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Inda waɗannan ayoyi suka yi kira a yi, Allah ya ba mu ikon yi. Inda suka yi kira a hannu, Allah ya ba mu ikon hannuwa. Abinda aka yi na tsoratarwa, Allah ya sa mu tsorata. Abinda aka yi na faɗatarwa, Allah ya sa muna da rabo. Abinda aka faɗa na hatsari, Allah ya tsare mu. Wanda aka faɗa na alheri, Allah ya datar da mu shi. Ga tambayoyi. Malam, ina azumi sai na jikkata, sai na karya azumin tsoron kar na halaka, amma ba tare da wata cuta ba. Menene matsayina? An jikkita kuma ba tare da cuta ba? Ban gane ba. Kamar yunwa ta ci ƙarfin mutum ko ƙishirwa mai tsanani. To ai wannan dama ai dole a karya azumin, tunda ba manufa azumin shine mutane su mutu ba. Manufa azumi shine a bautawa Allah da shi. Da haka idan mutum ya ɗau azumi sai yake ga azumin yana barazanar halakar da shi ko nakasta shi, shari'a ta yadda ya ci abinci ko ya sha yara ma, domin cin da shan ya zama ba na ganganci ba kenan. Saboda haka ciwo za ka iya ɗaukar azumi sai ciwo izo. Akwai kuma wanda kana da ciwon ba baka ɗau azumin ba. Saboda haka duk malamai sun faɗi waɗannan halayen guda uku da mutum zai iya samun kansa. Baka ɗau azumi ba saboda kana jin ciwo zai zo, sai ciwon bai zo ba, to shikenan. Ko kuma ka ɗau azumi sai ga ciwo ya zo wanda ba za ka iya kai azumin da shi ba, sai ka karya. Kamar yadda aka ga wani mutum ana ta masa fifita a lokacin tafiya, ya ɗauko azumi ya jikita har ya faɗi, sai annabi ce laisa min albir as-siyamu fi safar. Malam, menene matsayin jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe? Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe kuma da raye-raye ko? Don an ji kaɗe-kaɗe an ji waƙe-waƙe kuma sai a yi raye-raye.
Kai daga jin wannan ai ka san ba abun arziki ba ne, tunda an ce kaɗe-kaɗe, raye-raye, waƙe-waƙe. Ba kai musulmi ai baka zo waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye ba. Shi kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe suna da ƙaidi a musulunci, suna da iyaka. An yadda mata a lokacin kai amarya su kiɗa su yi waƙa in za su kai amarya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari. Da akwai wasu masu zafin kai suna ga kiɗan kai amarya ma bai halatta ba. To a zamanin Annabi ma an yi wannan, sai kawai aka wuce da amarya shuru suru suru. Sai Annabi ya ce, me yake faruwa? Aka ce amarya ce. Ce ai farko bainar zina kenan, bambancin zina da aure. Ita zina a ɓoye ake, shi kuma aure a bayyana ake. A dinga jin mata suna buɗe a ce me ake a can gida, a ce ai amarya aka kawo ko amarya za a kai, ce a aure aka yi, to Allah ya sa albarka. To da wannan kayaniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Nana Aisha, ku je mata su yi waƙa su yi kiɗa saboda amarya za a kai yau. To shi yasa wannan yana cikin abin da aka halasta wa mata, amma iya matan, ba irin wanda ake yi a waje samari su taru suna kallon mata suna tiƙar rawa ba. Wannan dama korarsu muke, mu 'yan Hizba sai mu ce maza a kama mutum. Amma idan mata za su shiga gida su kaɗai mata, su kulle, su ɗauko shantu, su ɗauko ƙwarya, su ɗauko abinsu na mata, su yi al'adunsu, wannan shari'a ba ta hana ba. Saboda haka hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari da Muslim wanda ya tabbatar da wannan. Na biyu, ranar sallah. Ranar sallah shi ma an buɗe wannan ƙofar sallah biyu, mata a cikin gida su kaɗe kaɗen su da waƙe. Kai dama ina kake da lokacin kaɗe kaɗe da waƙe waƙe mai gida? Dama duk kaji ana magana na yara ne da mata. So da haka su ma ranar sallah wata mata tana buga talle a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Abubakar ya shigo, ta ci gaba da abinta. Sayyidina Umar yana shigowa tana hannunsa sai ta faɗa kan abin ta zauna har ya fashe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya biki daina ba? Sai da wannan ya shigo ta ce, ai wannan ba dama ne, shadidu, wannan mai tsanani ne, yanzu ya fasa mana abu. Har sai na Abubakar yake cewa, kai shedanci kuke a gidan Annabi? Annabi ya ce a basu shedanci ake, Annabi ya bari, ba sai ka shigo ka hana. Ai kafin a zo tuna Annabi ya hana. Ya ce a basu, yau sallah ce, domin Yahudu su san addinin mu bai da matsawa, bai da tsauri da takurawa. Bisa aka basu yau ranar kai amarya da ranar sallah. To duk wani kiɗa da kaga ana yi ba wannan ranakun biyu ba, dama ka san daga ina ya fito. Wato wasu wajen hana munkarin da ake a wajen abun sai su hana abun gaba ɗaya, wasu su halatta baki ɗaya, wasu su kore ce kawai duk kiɗa da waƙa duk a kore shi. Ko Shek Albani da ya littafi a kai, ai ya faɗi wanda ya halatta ko bayan ya yi bayanin, ya yi zafin, ya zubo ayoyin, ya zubo hadisai, ya yi maganganu, ya kama ganin malamai, ƙarshe sai ce to akwai na kai amarya, akwai na sallah. Shi ma Ibnu Hazamin da ya buɗe baki ya halatta kiɗan, ya ce a je a ta kiɗa, a ta rawa, a ta waye, shi ma ya ɗan ƙaidin wasu abubuwa. Shi ma Ƙardawi da ya wannan maganganun, dama littafan uku ne, wannan ya buɗe ƙofa baki ɗaya Ibnu Hazami, shi kuma Albani ya zo ya tsuke ƙofa sai ya bar kamar ƙofa allura haka. Shi kuma Ƙardawi da ya zo sai ya ƙoƙarin jam'i tsakanin wannan cewa in dai yar waƙa haka gairin musira, ba wacce za ta yi yawa ba, kuma yawan ba a san yawan ta minti 2 ko ta minti 3 ko ta 4 ba, haka ake ta kai komo a kai.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and